أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'du, ‘yan uwa masoya ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, ina mana sallama irin na addinin Musulunci kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan saƙo ne na gaggawa a cikin warware shubuhan Sheikh Adam Abdullahi Kano, wanda aka fi sani da Mai Gemu a Maƙogoro. Ka san kowa yana gemu a nan, to shi tsaban iskanci a maƙogoro gemun ta fito, tsaban an san bai cancanci ma. To bari dai mun shiru. Ya hau yana ta wasu maganganu a fejinsa, wai zai wa Farfesa Makari nasiha, wai ai Farfesa Makari ya san cewa maulidi ƙarya ce, bidi'a ce. To abun tambaya, ko da mu yanzu mun iso matakin kusan wuce yi wa 'yan addinin Izala raddi akan hujjojin maulidi, don babu wata hujja da ba mu bayar ba, kuma duk mai hankali ya san cewa suna yi wa kansu tanakudi. A nan mun fito mun yi bayani, muka ce idan dai har hujjar cewa wai bidi'a shine haramcin abu, to aiko babu ɗan bidi'an da ya kai ɗan Izala. Kai yanzu, kai Adamu Abdullahi da kake magana, ba kwa jam'in sallan tahajjud. Jam'in sallan tahajjud ba bidi'a ba ne? Ka kawo hujja inda manzon Allah ya jam'in sallan tahajjud. Amma da yake kai jahili ne, ahmak ne, daƙiƙi ne, tunku ne kai, baka da basira, baka da ƙwaƙwalwa, majina ya cika kanka, ka kasa fahimtar mene addini. Wai nasiha ne zan yi wa Farfesa Makari, duk da farfesan Larabci ne. A'a, haba malam. Wato wai ku yanzu tsabarin hasada, yanda Farfesa Makari ya tsone muku ido, ko mun san me yasa kake yi da shi, so kake ya tanka maka saboda ka samu ɗaukaka, a ce kai ma ka yi da shi. To ƙarya kake, baka kai farfesa ya amsa ma ba, har yanzu baka wuce daidai da mu ba, Mai Gemu a Makogoro. Saboda haka muna kiran masu sauraro su gane cewa addinin fa Izala ba addinin Musulunci ba ne, addini ne mai zaman kansa. Kullum ina faɗa a cikin karatukan da nake yi na dalalat na Ibnu Taimiyya, ko da yanzu sun zo da wani uslubi, wani wannan sabon salo, ko mitin suka yi ne, wai suna son su sa mana shubuha. In ka kawo musu bata na Ibnu Taimiyya ko wata dalala na Ibnu Taimiyya ko Ibnu Qayyim, sai su ce ma ai mu ba ruwanmu da shi, mu ba ruwanmu da shi, kaza kaza kaza, wai dan su sa mana shubuhar cewa su sa mana shubuha mu yi tsammanin cewa in an zagi Ibnu Taimiyya ko Ibnu Qayyim ba za su ji haushi ba, in an faɗi barnan Ibnu Taimiyya ko barnan Ibnu Qayyim ba za su ji haushi ba, sai mu daina zagi, sai mu daina. Ko da mu ba zagi ma muke ba, faɗan gaskiya muke yi, don duk abin da muka faɗan musu Ibnu Taymiyya da su Ibnu Qayyim gaskiya muka faɗa, babu ƙage, tunda muna faɗan littafan da muka ciro. Su kuma duk abin da suka faɗan masu Shehu Tijjani da su Shehu Ibrahim ƙarya suke, ƙage ne, don kowa yana jin yadda suke ƙirƙiro ƙarya ta ƙarya ta son zuciya, ƙarya dai ta son zuciya, su ce Shehu Tijjani ya faɗa. Yanzu nan jiya wani ɗan Izala ko cikin almajiran Dutsen Tanshi ne ba Dr. Jaki ne, ban sani ba, ya kira ni a waya, muƙabalan tana nan ana tuttura wa mutane, wai shi wai zai tabbatar mini inda Shehu Tijjani wai ya tabbatar da ilimin haƙiƙa a cikin littafi, a cikin wani littafi wai Fatahur Rabbani. Na tambaye shi waye mawallafin Fatahur Rabbani, ya kasa. Da ƙarshe mai da abun zagi ya ta faɗa, ya ƙi ya karanto nassin, ya maida da lagalaga yake magana. Saboda haka ku dama addinin ku na Izala ba komai ba ne a cikin shi banda zage-zage da kafurci da kiyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan maulidi bid'a ne, munafiki, bid'o'i nawa kake? Ba ka tafsirin Ramadan ne? Manzon Allah yayi ne? Ba kwa jam'in sallan tahajjud? Manzon Allah yayi? Ba kwa wa'azin ƙasa? Manzon Allah yayi? Ina nan shugaban Izala ya fito, ko kunya ba ya yi, ba kunya ba tsoron Allah, ya fito yana cewa yana taya mutane murna na happy independent, wato maulidin Najeriya ya fi maulidin manzon Allah kenan.
A ina ya kai happy independent addini? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah. In kun mutu akan wannan, Mala Adam mai gemu a makogoro, wallahi in ka mutu akan wannan abun, mitta ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mu ma za mu maka nasiha a cikin ruwan sanyi, ka bar addinin Izala ka zo ka karɓi addinin Musulunci. Ka bar addinin Izala ka zo ka karɓi addinin Musulunci, domin Izala ba addini ba ne. Kuma kamar yadda na faɗa kwanaki, wani ya yi ta mu'ataba ta, na ce ni a ra'ayina, ni da fahimtata da kuma hujjoji da nake da, hujjoji da nake da, na ce kafircin Yahudawa, kafircin Izala, munin shi ya fi kafircin Yahudawa. Zan maimaita, kafircin ɗan Izala munin shi ya fi kafircin Bayahude da Banasare. Kuma wanda duk yake da ja da wannan ya neme ni mu zauna. Dalili kuma shine, babu wani ɗan Izala wanda a zuciyarsa babu ƙiyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Yahudawa da Nasarawa, da Manzon Allah cikin ƙabilarsu ya fito, da ba za su ƙi shi ba. Da ba za su ƙi shi ba. Ku kuma Manzon Allah ne ba kwa so, ‘yan Izala ba sa son Manzon Allah. Saboda haka akwai dalilai da yawa wanda ba sai na kawo su ba, da yake wannan saƙon gaggawa ne. Saboda haka muna kiran matasa su lura, duk da kaga ɗan Izala yana tada jijiyoyin wuya, yana ta gumi, yana haka, yana ta faɗa, to ya ji ana neman karrama Manzon Allah ne. Ɗan Izala, kana maganan bid'a, kai da asalin kama kafirci, addinin hawadisa la awwala laha kake yi. Wanda yake kan addinin hawadisa la awwala laha shine zai zo ya magana akan Musulunci? Amma kai ko da kai mai gemu a makogoro, mu mun san maganin kama. Abu ɗaya za mu yi maka, mu zanna lafiya da kai. Yanzu Dr. Jaki kam da ya gayyace ka ya maka farfesun balangu da suwaye da shinkafa, ba kun zanna lafiya ba? Har ma ya ce lukuti ya menene? To lukuti, mu ma ba damuwa. Yanzu ka daina zagin maulidi, ka daina zagin malamanmu na sufaye, ka zo za mu ɗauki nauyin a rinka maka balangu da farfesu da abubuwa iri-iri dai wanda ka je ka ciyo a gidan Dutsen Tanshi. Irin shi wanda ka je ka ci ka ƙoshi, tumbin nan ya yi makil. To irin shi za mu wannan naka, za mu yi maka. In muka yi maka wannan, watakila za mu zanna lafiya. Dama na lura in dai ba haka aka maka ba, to abun naka da yawa. Yanzu da ka fito kai magana ka ce Sheikh Isa Pantami, Farfesa Ali Isa Pantami ya turo ma kyautan 200,000, ba waliyi ka dinga ce mai ba? Ashe kenan ko ni ma in na baka 200,000 zaka ce min waliyi. Allah shi gafarta malam. Kai dai gemun ka dai a makogoro ya fito. Allah sarki, ikon Allah, wato Allah mai halitta iri-iri. Ya halicci jaki, ya halicci kare, ya halicci mai gemu a makogoro. Kai gemun ka sai ya fito a makogoro. Mu ko a zamanin da, ko tun daga zamanin Banu Isra'ila har zuwa yanzu, ni wallahi ban taba ganin malami ya yi gemu a makogoro ba, a nan, nan a makogoro, wallahi ban taba gani ba sai kai. Allah sarki, kai kuma jarabawa ne. To dama watakila ko ba mu sani ba, dama ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watakila ko kai mumini ne, watakila ba mu sani ba, shi yasa Allah ya jarabe ka gemun kai fito a makogoro. Saboda haka sai a yi haƙuri. Lalura ce Allah ya haɗa ka da shi. Maganan kwaɗayin balangu da farfesu a mai gemu a makogoro da kuma fitowan gemu a makogoro, jarabawa ce ta Allah. Amma ka dage ka nemi magani, watakila za ka samu. Allah baka lafiya. Allah baka lafiya. Saboda haka mu dai muna kiran matasa, maulidin Manzo Allah yanzu aka fara. Yanzu aka fara. Kuma babu wani ɗan Izala zandiki, mushriki, mujrimi da ya isa ya hana yin maulidi, babu shi.
Ku daina mamaki don ina faɗin wannan abun nasu, duk haka ne. Maganan mushrikancinsu da kafircinsu duka gashi na littafansu akwai. Ba su ne suke sanya wa mutane shakku a tauhidi ba? Duk wanda ya sanya wa mutum, mene hukuncin wanda ya sanya wa mutum shakku a tauhidi? Me hukuncin wannan? Eh? Saboda haka in kun isa, duk ɗan izalan da ya ji zai iya kare kanshi daga wannan aƙidodin da na tuhume shi da shi, to ya fito ya kare kansa. Zunadiƙa. Addinin ku daban, ba musulunci ba ne, addinin izala ne. Daman Najeriya addini uku ne a sani na: addinin musulunci wanda mu musulmai muke addini da shi, da kuma addinin izala, da addinin kiristoci. Na ji wai kwanaki wai an sa wani tsohon bidiyon jaban nan, jaban Kano, wai yana cewa wai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu wai ya ce wa kiristoci su kwantar da hankalinsu, in dai ga kirista ga ɗan izala, shi za a zaɓa a zaɓe. To ko yanzu muna kan bakanmu mu yan ɗariƙa, in ga ɗan izala ga kafiri, kafiri za mu zaɓa, don kafircin ɗan izala ya fi na kafiri. In ga ɗan izala ga kirista, kirista za mu zaɓa, don babu wani ɓangare guda ɗaya wanda kirista bai fi ɗan izala ba. Ɗan izala ai ko ba yahude bai kai shi sharri ba ai. Ɗan izala, izala ai masifa ce ai. Izala fa, Allah raba mu da izala. Maƙiyin manzan Allah, maƙiyin manzan Allah, subhanallah, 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 subhanallah. Saboda haka ‘yan izala, ku ji da kyau, maulidi yanzu aka fara, kuma mai gemu a makogoro, duk maganganun da ka faɗa ƙarya kake yi, maƙaryaci. Kai dai ka tsaya a ƙarya da zage-zage. Ba gashi nan ka zo ka ɓallo wata fitina ta ƙarya ba, waye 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 meye na Abuja, wai bai kamata ya zama arne ba, kaza kaza. To da a sa ɗan izala fa, wai ministan Abuja, mu ba za mu yadda a sa arne ba, kaza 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 kaza. To a sa ɗan izala, arne arne kafi arne muni. Ɗan izala fa shine arne arne kafi arne muni. A sa ɗan izala kake so? Ai gara shi, mu a wajen mu gara shi. Wallahi da a sa ɗan izala gara shi. Saboda haka kawai kai haƙuri, jaffal qalam, baka da yadda za ka yi. Saboda haka yan izala, maulidi yanzu aka fara, mutu bi gaizikum. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.